Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 197. Ya yi matuƙar kyau yana rungume da filo a ƙirjinsa, da alama hira da Heartbeat suke yi barci ta yi awon gaba da shi. Saman gadon suka hau kusan a tare, sumbata Lion ya fara kai mishi a saman kumatunsa kafin ya kai hannu ya ɗaga mishi wayarsa da ke kusa da ƙirjinsa. Jiyo da screen ɗin wayar ya yi zuwa fuskarsa, har lokacin call ɗin bata yanke ba. Ita ma Akila ta yi barci ne suka bar wayar akan call. Katse kiran ya yi tare da ɗora wayar a saman bedside drawer yana mamakin halin Asif. Shi dai soyayya kawai abinsa, ba shi da wata damuwa a rayuwarsa. Baya tunanin matsalar kowa da komai, baya ajiye wata damuwa a cikin ransa. Kawai harkar gabansa na hira da Akilar su sha hirar soyayya su kashe love shi ya saka a gaba. Sumbatarsa Arif ɗin shi ma ya yi a saman kumatunsa daidai inda Lion ya sumbace sa, sannan suka duro ƙasa daga saman bed ɗin. Fitowa suka yi suka nufi harabar gidan mai gaba ɗaya. Already an fitar musu da motoci an jera su layi ɗaya don zuwa airport. Tsayuwa suka yi a harabar gidan sannan suka juyo suna fuskantar juna gwanin burgewa. Arif ne ya fara magana cikin nutsuwa. "Please Lion, idan ka sauka ka kira Rimsha a waya, ina son ka san abu guda. Rimsha tana son ka ne yasa ta damu da ka zo inda take. Idan ba tana son ka ba za ma ta damu da tafiyar ka ba. Ka yi tunani da kyau. Tana son ka sosai. Su mata 'yan lallaɓa ne. Ita fa Rimsha ma ka yi sa'a tana da hankalin manya. Banda haka da wallahi yarinya 'yar shekara 15 za ta dinga maka abu na nutsuwa kamar yadda Rimsha take maka ba. Please kada ka ƙara mata ciwo akan ciwo. Wannan mu za ka yi wa ba kanka ba. Idan wani abin ya same ta ba za mu iya jurewa ba. Please ka yi tunani akan maganar." Ya kai ƙarshen magana yana ƙoƙarin ciro wayarsa daga aljihunsa. Matsowa Lion ɗin ya yi suka rungumi juna ba tare da ya yi magana ba. Sumbata Arif ɗin ya kai mishi a kumatu kafin shi ma Lion ɗin ya sumbace sa. "Take care" shine kawai abin da Lion ɗin ya furta tare da sakin sa ya wuce zuwa wajen nasa jerin motocin. Juyawa shi ma Arif ɗin ya yi nufi nasa motocin. A tare motocin suka fice daga gidan. Bayan wasu mintoci suka sauka a airport, jirgi daban-daban suka shiga. Lion ya shiga jirgin ƙasar China, shi kuma Arif Nigeria zai je. Amma da yake jirgin kasuwa ya bi, sai ya bi jirgin Spain. Daga can zai hau jirgin Nigeria. Shi kuma Lion da yake da nasa jirgin zai tafi, sai ya zama direct kawai zai nufi China. Ya taɓa cewa Rimsha za su je ƙasar China da ita, so yanzu yanayi ya sa ba zai tafi da ita ba. Ga halin da take ciki, tafiya da ita ba zai yiwu ba. Suna ma waje daban-daban da ba zai yiwu su tafi tare ba, shine yasa ya wuce shi kaɗai. Shi kuma Arif zai je ya ɗauko su Gwaggo ne gaba ɗaya. Lion ya ce duk su tattaro su dawo. Shi ya sallami Najeriya ba zai sake komawa ba. So Arif ya je ya tattaro su su haɗu a USA kawai nan da kwana 2 zuwa 5. After some hours, lafiya lau Lion ya yi landing a Daxing International Airport Beijing da ke South Beijing ɗin. Da yake shi da wasu daga cikin bodyguards ɗinsa kawai suka zo, sai ya ce da bodyguards ɗin su tafi su nemi hotel su zauna a ciki yana zuwa. Idan ya kammala abin da yake zai neme su. Ya yi magana tare da sanya face mask a fuskansa sannan ya fito daga cikin jirgin. Yana fita kai tsaye wajen masu taxi ya nufa da yake a wajen airport ne. Kun san ƙasar China da abin hawa kala-kala. Wata ma sai ka saki baki ka ɓata lokaci kana kallo. Sam ba su gajiya da ƙere-ƙere. Wata kyakkyawar taxi ya hau. Kai tsaye address na Gold Cross Hospital GCH ya ce a kai sa. Su kuma bodyguard ɗin nasa suka fito tare da trolley su suka nufi waje don su je su ƙawatar da umarnin da ya ce musu su yi na neman hotel. Lion baka gane gabansa. Yanzu duk rikicin da tarzoman da ya haɗa a USA ya tashi ƙura. Hakan bai hana shi shirya wa kansa zuwa ƙasar China kamar yadda ya niyya a baya ba. Yana da ƙarfin hali sosai. Komai zai aikata yana aikatawa ne cike da ƙwarin gwiwa 100% tare da yaƙini da kuma sanyawa a ransa tabbas zai yi nasara. Ba komai ne ya sa hakan ba kuma face riƙe Allah a zuciyarsa da ya yi. Komai zai yi Allah yake fara saka a gaba. Shi ne yasa yake samun ƙwarin gwiwar na cewa zai yi nasara a komai. Kafin ya isko ƙafarsa a cikin ƙasar China, sai da ya shirya wa kansa komai da komai, har ta inda zai je sai da ya nemo address. Ya jima yana bincike akan Cherish tun lokacin da ya gano cewa an canza ɗaya daga cikinsu. Tuntuni ya yi maganar zuwa ƙasar China ya nemo Cherish. Tun a lokacin ya fara bincike a kanta. Duk wata hukunci da ya yanke har shiga siyasa da ya yi, duk ba su hana shi yin bincike nasa ba. Dama after primary election ya tsara zai shiga ƙasar China, to shine ya cika abin da ya tsara a yau. Yau dai ga mai kama da Arvin a cikin Beijing, ga kuma shi ma Arvin ɗin a nan. Dama yana cewa zai je USA ya haɗu da mai kama da shi. Za su haɗu ko ba za su haɗu ba? Idan sun haɗu, ya haɗuwar za ta kasance? A ɓangaren shi ma Arif ya sauka Najeriya lafiya lau. TGA ne ya zo airport ya ɗauke shi. Sam Jahan bata san da zai zo ba, bata da labari, tana can tana da fama da zazzaɓi, son sa kamar zai kashe ta, amma ta ki sauka daga kan bakarta. Yana zuwa bedroom ɗinsa ya wuce, duk da bashi da burin da ya wuce ya ganta, amma kuma bai je inda take ba sai ya wuce bedroom ɗinsa. A ɓangaren ita kuma Rimsha sosai ta ƙara jin haushin Lion saboda yadda suka kwana suka tashi bai neme ta ba. Bata yi zaton haka daga gare shi ba, hakan yasa ta ƙara ji a ranta da gaske cewa baya son ta. Hakan yasa abin yayi mugun taɓa ta sosai har wani irin zazzaɓi mai zafin gaske take ji. Ita fa time ɗin da daɗin ta ya hana ta kallon shi a TV tun suna Abuja bata kai haka ba ma sai da ta kwanta a gadon asibiti. A lokacin ma bata san menene matsayarsa A wajenta ba, bata san cewa tana son shi ne ko dai iya burgewa ɗin ba ce, bare kuma yanzu da ya zama mijinta suka zama abu guda. Sai abin ya yi muguwar jijjiga ta, sai dai fa wani abu guda game da ita, duk daɗi duk wuya, duk yadda Rimsha ta kai ga son abu, to fa bata jurar wulaƙanci akan wannan abin. Da yawan ku kun manta a zamanta a Ilorin Kwara State, Time ɗin da Kausar ta yi mata wulaƙanci akan abinci, a haka ta zauna da yunwa, duk da iya Kausar ɗin ta ce ta yi haƙuri ta ci, amma ta ƙi ci, sai dai suka yi sayi drinks ita da Aila. Lokacin da Kausar still ta sake yi mata rigima akan kayan sakawarta, ta ce ba za ta sanya kayan ba, har ta ɗauka tsohon nata ta saka. Bugu da ƙari, saboda ba za ta iya jurar wulaƙanci ba ne ya sa suka baro gidan su Kausar, duk da abin ya haɗu da yi mata fyaɗen da Boda Jami'u ya so ya yi. So haka zuciyarta take, ba za ta iya jurar wulaƙanci ba. Wasu abubuwan da take yi wa Lion so da dama Malika ce take sanya ta yi, amma banda haka ko shi ɗin ba za ta ɗauki wulaƙanci daga wajensa ba. So a wannan karon fushin da Rimsha ta yi ma da sa hannun Malika, ba wai kuma ta taya ta yin fushin ba ne. Ita Malika a koda yaushe ita take ƙoƙarin ɓoye Rimsha duk wasu laifuka da Lion ya yi mata, sai ta rufe mata idanu, ba za ta taɓa damuwa da laifin ba. Ita dai soyayyarsa kawai take sani a lokacin, tana yi mata hakan ne saboda ta ceci rayuwarta. Sannan kuma su danna komai su haƙura don su samu soyayyarsa. Banda haka da Rimsha ba za ta ɗauki wasu abubuwan da ya yi mata ba a baya, saboda ba ta da zuciyar jurar wulaƙanci ko kaɗan, ba za ta iya ɗauka ba. A yanzu da Malikar ta fahimci Lion fa ba zai iya mutuwa idan ya ce zai daina son Rimshar, ta riga da ta zama jinin jikinsa, shine yasa sai ta tsama hannunta daga lamarinsu, ta koma gefe guda tana kallon masoyan. Shi yasa Rimsha ta kalli laifinsa a wannan karon, shi yasa ta ga kamar wulaƙanci ya yi mata, hakan yasa ta ce ko za ta mutu ba za ta ɗauki hakan ba, shi yasa ta ɗauki fushi mai zafi da shi. Shi kuma har ga Allah ba wai baya son kiranta ɗin ba ne, dannewa kawai yayi saboda abin da ya sanya a gabansa. A wannan point ɗin da yake a ciki sam baya son ya biye mata, dan za ta caza mishi kai sosai bayan wanda yake ciki. Shi ne dalilin da yasa ya danne ya jure ya ƙyale ta. Amma shi da kansa yana ji a jikinsa, har zazzaɓi shi ma yake ji na barinta a cikin damuwan da yayi. Tun daren jiyan ya san bai kyauta ba, bayan abin ya faru da ya kwanta zai yi bacci zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Shi da kansa ya san bai yi mata adalci ba, duba da yanayin ƙarantar shekarunta. Ya danna zuciyarsa ne kawai ya ƙyale ta, sai ya kammala aikin da yake gabansa. Idan sun haɗu a USA sai ya ɗauki kayansa ya lallaɓa. Sai dai fa bai sa a ransa cewa zai bata haƙuri ba, babu wannan tunanin a ransa. Tunanin dai shine idan sun haɗu a USA ba shikenan sun ga juna ba, a tunaninsa daga haka za ta sauko su koma normal. Abin da bai sani ba shine ita fa a wannan karon da gasken gaske take yin fushin, babu alamar za ta sauko ma, dan ta zo har wuya, ga Malika ta zama hannu. Ta bar Rimsha ta ɗan wana shi kaɗan, wataƙila daga haka ya fara sanin darajar mom da dad ɗinta. Dan abin yana baƙanta wa Malika rai yadda Lion ɗin yake yi wa mom da dad ɗin, sam ba ta so. So ita ma kenan, bare kuma Rimsha da take 'yar cikin su. Ai idan ta sani za su yi yaƙi da shi ba kaɗan ba, dan za ta iya rabuwa da shi tsaf akan iyayenta, bare ma mom ɗinta, ba za ta iya jurar wani ya yi musu wulaƙanci ba. Shi kuma Lion a zahirin gaskiya sam ba wai wulaƙanta su yake yi ba, a haka yanayinsa yake. Idan za ku yi wa kanku adalci, ai ba iya mom ɗin da dad yake yi wa hakan ba. Hatta Dr. William a time ɗin bai bari ba, ya yi wa abban su Imran, kuma ai Imran babban abokinsa ne wanda ma ba shi da biyunsu a duniya. Bugu da ƙari kuma ta dalilin Imran ɗin suka musulunta, amma ya yi wa iyayen Imran ɗin hakan tun kafin ya yi wa iyayen Rimsha. Ya yi wa uncles ɗinsu da kakanninsa na ƙasar Russia, su Uncle T da Uncle Harry kam ai ba a maganar irin wulaƙancin da ya yi musu. Shi fa bai bar kowa ba, taka kowa yake ya wuce. Arif, misalin ƙarfe 9 na dare, sanye yake cikin kayan barcinsa masu kyau. Ya fito daga cikin bedroom ɗinsa sai zuba ƙamshi yake yi. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga cikin ɗakin. Tunda ya zo bai leƙo ta ba, yana zuwa ya hau yin barci. Sai bayan magariba ya tashi ya yi wanka tare da yin sallah, ya shirya cikin kayan barcinsa, sannan ya fito don ya je ya gaishe ta. Rimsha, Jahan, Afiya duk suna kwance a saman gadon gwaggon. Akila tana ɗakin suna aikin da suka saba na waya da heartbeat. Duk cikinsu Afiya ce kawai mai ƙoshin lafiya. Jahan kam ta yi wani uban rama sai kwalakwalan idanu. Ita ma Rimsha abin ya ɗan taɓa ta, sai dai ta danne. Hakan ya sa ma ta baro ɗakin Lion ɗin ta dawo na Gwaggo abinta don ma kada ta tuna shi. Gwaggo na zaune a saman bed ɗin ta gefe tana shafa kan Rimsha, tana kuma tambayar ta me yake damunta. Sam ta ki gaya mata abin da yake faruwa, sai ta ce mata ba komai. Ita kuma Gwaggo ta yi musu farin sani dukansu, tana ganin damuwa ƙarara a kwance a fuskarta, amma za ta ce mata babu komai. Shine take lallaɓa ta tana nuna mata fifikon shekaru don ta sanya ta ta gaya mata me yake damunta. Jin sallamar sai yasa suka ɗago kai. Ai Jahan ba ta san time ɗin da ta miƙe zaune ba, har wani ƙyafta idanuwa ta yi don ta tabbatar da shi ɗin ne ko dai mafarki ta yi. Shi ma sata kallon sa ta yake yi ta ƙasa ido, amma da yake ya iya duniyanci sai ya yi kamar Gwaggo yake kallo ba ita ba, don suna kusa da juna. Ji yake kamar ya je ya rungume ta. Tsare shi da idanu ta yi har ya ƙaraso ya zauna saman bedside drawer. A nan ne Gwaggo ta fahimci da matsala kenan. Wato ɓoye mata suka yi. Duba da yanayin irin miƙewar da Jahan ɗin ta yi daga jin muryarsa da kuma irin kallonsa da ta yi har ya ƙaraso cikin ɗakin. Sannan shi ma Gwaggon da ta ga yana satar kallon Jahan ɗin.
Dan kawar da kanta gefe guda Rimsha ta yi, dan ita ko su Arif ɗin ma yanzu ba ta son gani, saboda dukansu abu guda ne da Lion ɗin. Sai dai Arif ɗin ya ganta abin da ta yi ɗin, sai dai kuma ko kaɗan bai ga laifinta ba. "Good evening, Mamma," ya faɗa cikin sanyin murya yana mai ci gaba da satar kallon 'yar diramarsa. Jin muryarsa ya sa ta sauke ajiyar zuciya da har sai da ya sanya su gwaggon zuba mata ido. Hakan ya ƙara tabbatarwa da gwaggon tabbas akwai matsala, amma sai bata nuna musu ta gane ba, ta amsa mishi da "Ya hanya, ya ka baro mana autana da kuma Nawazuddin?" "They are all fine, ya yaranki?" Ya faɗa cikin zolaya yana mai ɗago da idanuwansa gaba ɗaya ya sauke su akan Jahan don ya kalli fuskanta da kyau. Satar kallonta da yake yi ɗin nan bata wadace shi ba. "Yarana ina fama da su mana, ba ga su nan a kewaye da ni ba," ta bashi amsa. Sai dai a lokacin sam bai ji amsar tata ba, dan ya afka tekun soyayya, ya tsare bebinsa da daradaran idanunsa, ita ma kuma kallonsa take, ta kasa kawar da kallonta kamar yadda shi ma ya kasa. Kamar wasu magnet haka suka ji wata iriyar soyayyar juna yana fusgar su. Kawar da kallonta daga kansu gwaggon ta yi tana mamakin me ya haɗa su faɗa ne dama. Ita kuma Rimsha lumshe idanuwanta ta yi don ma kada su haɗa ido da shi. Afiya kuma miƙewa ta yi ta nufi waje tana faɗin tana zuwa. Dukansu kayan barci ne a jikunansu don sun yi shirin kwanciya ne. Sun ɗauki sama da minti 10 suna kallon juna ba tare da sun furta ko uffam wa juna ba. Wani irin abu yake fusgar su dukansu biyu. Ji suke idan ba su rungumi juna ba ba za su samu sukuni ba. Can kamar wanda aka yi wa allura zancen Mom ya dawo mishi cikin ƙwaƙwalwarsa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kawar da kallonsa daga kanta zuwa kan Gwaggo yana faɗin, "Mamma, bari in je in ci abinci, ina jin yunwa. Maybe zan dawo, maybe kuma sai da safe dan a gajiye nake sosai." Ya kai ƙarshen maganar tare da miƙewa yana maido da kallonsa kan Rimsha. Sam baya son ya yi mata magana a daren nan, ya sa a ƙulle da haushi take har wuya. Bin shi da kallo Jahan ɗin ta har ya fice. Ji ta yi sam ba za ta iya jurewa ba, a halin yanzu zuciyarta ta kai maƙura, ba za ta iya jure dannewa ba. Ga wani irin azababben kyau da ya ƙara abinsa, sai dai shi ma akwai rama kaɗan a fuskarsa. Miƙewa ta yi ta duro daga saman gadon ba tare da ta ce da Gwaggo komai ba ta nufi waje. Binta da kallo kawai Gwaggo ta yi tana mamakin su dukansu biyun. Tana fita ƙasa ta sauka, bedroom ɗinsa ta nufa babu ko shayi a ranta saboda ita kaɗai ta san me ta shirya mishi. Tunda sun haɗu zai san waye ake cewa mace, bare ma ita da idonta yake a buɗe, wayayyiya, ta fi Rimsha sanin komai. Kawai yi take kamar bata sani ba, amma duk wani duniyanci ta iya shi. Bata yi sallama ba ta faɗa cikin ɗakin, yana zaune a saman bed ɗinsa ga abinci a gabansa ƙasan kafet amma ya kasa sakowa ya ci. Tunda ya ɗaura idanuwansa akan ta ya ji ya kasa natsuwa. Tsayuwa ta ɗanyi daga ta bakin ƙofar tare da haɗa hannayenta a saman ƙirjinta tana kallon shi. Sam bai ji shigowar ta ba. Sun ɗauki minti 10 a haka kafin ta tako cikin sando ta shigo cikin ɗakin. Wajen switch ta nufa, bai ankara ba sai ganin duhu a ɗakin yayi. Ɗago kai yayi yana mamakin me yasa wutar ta ɗauke, dan bai ji time ɗin da ya kashe wutar ba. Sai dai kuma wannan ɗago kan da yayi ta sa ya fahimci ta shigo mishi ɗakin, dan ga ƙamshin turarenta ya kai mishi karo a hanci. Dogon numfashi ya ja tare da sauke a hankali. Lumshe idanuwansa yayi tare da gyara zamansa yana jiran ya ji dalilin ta na kashe mishi wutar ɗaki. A hankali ta lallaɓo ta zo ta haye saman gadon. Sai dai kuma ya ji ta, ya ji hayewar da ta yi amma bai nuna kamar ya ji ta ba. Ya zauna shiru. Matsowa ta yi dab da shi, a hankali ta kwantar da kanta saman bayansa tare da zura hannayenta ta ƙugunsa zuwa flat tummynsa, har da hannayen nata a saman cikinsa ta yi. Can ƙasa ƙasa kamar mai raɗa ta ce, "I'm so sorry Yaya Arif, ka yi haƙuri." Yadda ta yi mishi maganar bata taɓa yi wa wani ɗan adam magana irin wannan muryar ba. Hakika har cikin ransa ya ji saƙon nata, muryar ta ratsa shi, sai dai kuma bai nuna mata hakan ba, ya daure ya ce, "Laifin me kika yi min da kike bani haƙuri kuma Jahan?" Kukan makirci da ke sisina ta saka mishi tana faɗin, "Ai ka sani laifi da yawa mana, ka ce Gwaggo ta bani waya na ce ba zan karɓa ba, kuma na ƙi kiran ka daga baya." Tana magana tana ƙara ƙarfafa kukan nata ta yadda za ta karya mishi da zuciya ta kuma rufe mishi baki. "Kin yarda hakan da kika yi laifi ne kenan?" Ya tambaya yana jin kukan nata. Ƙara ƙanƙame shi sosai ta yi don munafurci da sanin duniyanci kafin ta ce, "Eh na yarda kuma shine nake baka haƙuri ba zan sake ba." Da na ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "To ki ba wa mamma haƙuri kin ji?" Gyaɗa mishi kai ta yi tare da cewa, "Tom, yanzu ta yi barci amma da safe zan bata." Sam bai ce mata promise me ko makamancin hakan ba dan ya san ita mutum ce mai magana ɗaya. "Kukan me kuma kike rigimammiya?" Ya faɗa yana ƙoƙarin juyowa gare ta. Kamar jira take ya juyo ta faɗa ƙirjinsa tana ƙara sakin kuka. Rungume ta sosai da sosai a jikinsa ya kasa magana saboda farin cikin da ya ji ya lulluɓe shi. A ɓangaren Afiya kuwa, tana fita daga bedroom ɗin Gwaggo ta waje ta nufa. A harabar gidan ta ɗan tsaya tana tunanin duniya. Ta ɗan jima haka kafin ta nufi garden na gidan zuciyarta cike da damuwa na rashin Dr. Nawid. Yanzu ya tabbata da gaske ya mutu. Abin da take ta tunawa kenan. Wata 5 kenan a yanzu ba su tare. Ya tafi ya barta. Kullum tunaninsa take kwana take tashi. Kullum sai ta kira umminsa a waya don su gaisa. Idan kuma suka gama wayar to sai ta sha kuka sosai saboda tausayin Ummi. Ita kaɗai ta san irin son da Ummin take yi wa Dr. Nawid. Ita kaɗai ta san shaƙuwar da take tsakanin wannan uwa da ɗan nata. Allah mai iko mai yin yanda ya so. Zuciyarta cike da tunani ta shiga cikin garden ɗin. Saman sofa ta zauna tare da buga uban tagumi. Wasu hawayen suna bin kuncinta. Har ga Allah tana da tsananin son Dr. ba kaɗan ba.
Me yasa kike kuka? Kamar daga sama ta ji voice ɗinsa, a hanzarce ta ɗago kanta don ta ga wane ne. Yana zaune a saman sofar da ke fuskantar, hannunsa na riƙe da wayarsa. Ɗayan hannunsa na riƙe da cup mai ɗauke da kofi. Jikinsa na sanye da sleeping dress ash color mai haske. Ya saki gashin kansa mai kama da na Arif. Shi ma dai irin Arif ɗin ne, baya datse gashinsa. Hakan yasa take da tsawo har gadon bayansa kamar mace. Dan kawar da kallonta gefe guda ta yi tana faɗin, "Nothing." Sai dai zuciyarta na cike da mamaki abin da ta kalla ɗin. Duk da tana cikin yanayi mara daɗi, hakan bai hana ta shiga wani irin ruɗani na ganin fuskarsa ba. Dorewa kawai ta yi ta kawar da kanta gefe don kada ta cika kallonsa. Tsare ta da idanu nasa ya irin na Arif, kamar ba zai sake ce mata komai ba, sai kuma ya sake cewa, "Ba a kuka babu dalili, kawai ki gaya min dalilin." Miƙewa ta yi da nufin ta bar wajen, don bata san cewa da mutum a garden ɗin ba. Da ta sani ba za ta shigo ba, saboda ita kwata-kwata ba ta son ma a yi mata magana. Shi yasa ta baro ɗakin gwaggon ma, don Arif ya shigo za su yi ta hira ne. Ita kuma ba ta son jin magana kusa da ita. "Me yasa za ki tafi?" Ya tambaya tare da miƙewa tsaye. Bata kula shi ba don bata jin kamar ma za ta yi maganar. Nufar hanyar fita kawai ta yi. Zura wayarsa a cikin aljihun wandon barcin jikinsa ya yi tare da riƙo hannunta ɗaya cikin sauri yana faɗin, "Ina za ki je? I think kin fito shan iska ne." Juyowa ta yi da sauri saboda ta ƙwace.